أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zamanmu na 10 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin shehunmu al-Mufid, littafin al-Irshad fi ma'arifati hujjajillahi alal ibad, inda muke cikin babi na biyu a cikin wannan littafi, babin da yake magana akan falala da kuma matsayi da daraja na Imam Ali alaihi salam, bayan babin farko ya gabata a cikin bayanin rayuwar Imam Ali alaihi salam. Sheikhul Mufid ya kulla sabon fasali, yake cewa faslun, ai wannan fasali kenan. Wa min zalika, yake cewa yana daga haka, wato yana daga matsayi da daraja da girma na Imam Ali alaihi salam, ma jaa fil khabari bi anna mahabbatahu alaihi salam alamun alal imani, abin da ya zo daga ruwayoyi daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suke bayanin cewa soyayyar Imam Ali alaihi salam alamun, wata alama ce, alal imani, da take nuna imanin mutum. Wa bughduhu ko wa bughdihi ko wa bughdahu, in yi mun yi adafinsa akan ismu inna, wa bughdahu alamun alal nifaqi, kiyayya da gaba da Imam Ali alaihi salam alamun alal nifaqi, shi kuma wata alama ce ta munafurci. Wato dai wannan babin da Shekul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi ya kulla, ko fasali fasali ne da zai bayani akan cewa soyayya Imam Ali alaihi salam alama ce ta imani, ƙiyayyar Imam Ali alaihi salam alama ce ta munafurci. Wato in dai kaga mutum yana ƙaunar Imam Ali alaihi salam, ka tabbata mumini ne. In kaga kuma mutum yana ƙin Imam Ali alaihi salam, ka tabbata munafiki ne. Kamar yadda ya tabbata tun a zamanin sahabbai a ƙarni na farko cewa ana gane munafiki, mutum munafiki ne aka ga yana ƙin Imam Ali alaihi salam. Ana kuma gane mutum mumini ne idan aka ga yana ƙauna da soyayya ga Imam Ali alaihi salam. Kuma wannan abu ne da ruwayoyi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka tabbatar da haka. To Sheikhul Mufid a cikin wannan fasali zai koro ruwayoyi da suke bayani akan hakan. Ya fara da cewa حدثنا أبو بكر محمد بن عمر المعروف بابن الجعابي الحافظ قال حدثنا محمد بن سهل بن الحسن قال حدثنا أحمد بن عمر الدهقان هو الدهقان قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا إسماعيل بن مسلم قال حدثنا الأعمش عن عدي بن ثابت عن زر بن حبيش قال، يقول إسنادي زواغا زر بن حبيش قال، زر yake cewa رأيت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام على المنبر فسمعته يقول. زر yake cewa na ga Imam Ali alaihi salam, Ali dan Abi Talib, na gan shi wata rana akan mimbari yana huɗuba, fasami'tuhu yaqul, sai na ji Ali dan Abi Talib yana cewa wallazi falaq alhabbata wa bara'a nasama, na rantse da Allah, na rantse da Allah, allazi falaq alhabbata wa bara'a nasama, wanda ya tsaga ƙwaya ya fidda iri daga cikinta. Innahu la'ahdun nabi ilayya annahu la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiq. Imam Ali alayhi salam yake cewa innahu, lallai al'amarin da sha'anin, la'adun nabiyya, cewa al'awarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gare ni, annahu, cewa la yuhibbuka, Ya kai Ali, babu wanda yake ƙaunarka illa mu'minun, sai mumini, wala yubghiduka illa munafiq, kuma babu wanda yake ƙinka sai munafiki. Wannan ruwaya ta farko kenan da Sheikhul Mufid ya kawo da isnadi daga gare shi cewa Imam Ali alayhi salam ya hau mimbar yana cewa annabi ya gaya min cewa duk wanda yake ƙaunar ka Ali mumini ne, duk kuma wanda yake ƙin ka munafiki ne. Kuma wannan ƙa'ida ce tabbatacciya har zuwa ranar alkiyama cewa babu wanda yake ƙaunar Imam Ali alayhi salam sai mumini, babu wanda yake ƙin Imam Ali alayhi salam sai munafiki. Abu ne wanda yake a ainihin wannan ruwaya ce da aka rawaito ta a cikin littattafan Ahlus sunna wal jama'a, kamar ta zo a cikin littafin Sahihu Muslim, littafi mai lamba ta 2 a cikin littattafan Ahlus sunna wal jama'a. Kuma akwai ruwaya mai kama da wannan wadda a cikinta Imam Ali alayhi salam yake cewa annabi ya faɗa min, ya min alƙawari cewa ya Ali sataghduru bika al'ummatu min ba'di, cewa ya kai Ali, a bayana wannan al'umma za ta yaudare ka, ta ci amanarka. Ruwaya ta farko kenan. A Sheikhul Mufid ya ci gaba da cewa akhbarani Abu Ubaidillah Muhammad ibn Amran al-Mirzabani qala حدثنا عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا النضر بن حميد عن أبي الجارود عن الحارث الحمداني قال حارث الحمداني yake cewa رأيت عليا، ناغ إمام علي عليه السلام، جاء حتى صعد المنبر، يا زو وترانا har ya hau kan mimbari، فحمد الله، ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala، wa athna alaihi, sannan kuma Imam Ali alaihi salam yayi wa Allah kirari. Thumma qala, sai muka ji Imam Ali alaihi salam yana cewa qada'an qadahu Allah azza wa jalla ala lisanin nabiyil ummi, cewa Imam Ali alaihi salam yake cewa hukunci ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta shi, ya tabbatar da shi akan harshen manzan Allah wanda yake annabi, wanda yake al'ummi, annahu la yuhibbuni, cewa babu wanda yake so na illa mu'min, face sai mumini, wala yubghiduni illa munafiq, kuma babu wanda yake kina sai munafiki. Wa qad khaba man iftara, haƙiƙa wanda yayi kuce yayi kage ƙarya ya taɓi. Da haka wannan ruwaya ita ma ruwaya ce da aka rawaito da Imam Ali alayhi salam yake bayanin cewa annabi ya gaya min babu wanda yake ƙaunata ni Ali sai mumini, kuma babu wanda yake gaba yake kiyayya da ni sai munafiki. Ruwaya ta uku da Sheikh Mufid ya kawo a cikin wannan fasali ita ce akhbarani Abul Husayn Muhammad ibn al-Muzaffar al-Bazzaz qala حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن موسى البربري قال حدثنا خلف بن سالم قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن عدي بن ثابت عن زر بن خشيش عن زر بن حبيش عن أمير المؤمنين عليه السلام. Ita ma wannan ruwaya kamar ruwaya ta farko ce da aka isnadin ta yake tikewa ga Zur, shi kuma Zur yake cewa ya ji daga Imam Ali alaihi salam qala, Imam Ali alaihi salam yana cewa ahida ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya min alƙawari annahu la yuhibbuka illa mu'min, cewa babu wanda yake ƙaunarka ya Ali sai mumini, wala yubghiduka illa munafiq, kuma babu wanda yake ƙaunarka face sai ya kasance munafiki ne. Wannan ita ce ruwaya ta uku da a Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin wannan fasali, a cikin ruwayoyi guda uku da ya kawo da suke bayanin cewa babu wanda yake ƙaunar Imam Ali alaihi salam sai mumini, ba kuma wanda yake kiyayya da Imam Ali alaihi salam sai munafiki, wanda yake ɓoye munafurci da gaba da kiyayya ya bayyana ainihin imani ko ya bayyana akasin haka a zahiri.
Wanda ruwayoyi guda uku kenan da ya ka a cikin wannan fasali, kuma mun faɗa cewa wannan ruwayoyi ruwayoyi ne tabbatattu har a cikin littattafan Ahlus sunna wal jama'a, kamar littafin Sahihu Muslim ya kawo wannan ruwaya shi ma daga hanyar Zur ɗin. Sai fasali na gaba, a Shekul Mufid yake cewa faslun, yake cewa wannan fasali kenan. Wa min zalika ma jaa fi annahu alayhi salam wa shi'atuhu humul faizun. Yake cewa yana daga haka, wa min zalika, yana daga haka, wato yana daga falala da matsayi da girma na Imam Ali, ma jaa fi annahu, abin da ya zo a kan cewa lamarin da sha'anin alaihi salam, ko kasancewa Imam Ali alaihi salam, wa shi'atuhu, da 'yan shi'ar Imam Ali, humul fa'izuna, su ne waɗanda suke masu rabo, wanda suka rabauta a duniya da lahira. Wato wanda suka tsira a duniya da lahira su ne 'yan shi'ar Imam Ali alaihi salam. Shi ma wannan fasali ne da yake bayani akan matsayi da girma da darajar Imam Ali alaihi salam, kuma a lokaci guda yake bayani akan girma da falala ta 'yan shi'ar Imam Ali alaihi salam, wato wanda suka jibinci lamarin Imam Ali alaihi salam. Shi ma Shekul Mufid zai kawo mana ruwayoyi da suke bayani akan cewa Imam Ali alaihi salam, duk wanda ya zama ɗan shi'a sane, to shi wannan ɗan shi'a nasa ya rabauta a duniya da lahira. Kuma su ma ruwayoyin da zai kawo a wannan littafi, ruwa a wannan babi, ruwayoyi ne da suke da sun zo a cikin littattafan Ahlus sunna wal jama'a, kamar littafin Ad-Durrul Manthur fi tafsir bil Ma'thur na As-Suyuti, kuma ya zo a cikin Shawahid Tanzil na Al-Hakim Al-Haskani da ire-irensu. To Shekul Mufid shi ma zai koro ruwayoyi da isnadin sa da suke tabbatar da cewa 'yan shi'ar Ali su ne rabautattu a gidan duniya da lahira. Sai fara da cewa a cikin wannan fasali: akhbarani Abu Ubaidullah Muhammad ibn Imran al-Mirzabani قال حدثنا علي بن محمد بن عبد بن عبيد الحافظ قال حدثنا علي بن الحسين بن عبيد الكوفي قال حدثنا إسماعيل بن أبان عن سعد بن طالب عن جابر بن يزيد عن محمد بن علي الباقر قال. يقول إسنادي هزوا جابر بن يزيد دغ محمد بن علي الباقر yake cewa qala, yake cewa su'ilat Ummu Salamata zawjun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an Ali ibn Abi Talib alaihi salam. An tambayi Ummu Salama, wacce take ɗaya daga cikin iyayen muminai kuma matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to an tambayi ita Ummu Salama din game da Imam Ali alaihi salam. Faƙalat, sai ta ce, da aka tambaye ta me za ta ce game da Imam Ali, sai ta ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa yana cewa inna Aliyan, lallai lallai alɗan Abi Talib, wa shi'atahu, da 'yan shi'arsa, humul fa'izuna, su ne waɗanda suke rabautattu. Kamar yadda na yi ishara a baya cewa akwai a ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Bayyina, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Wannan ayar da ta sauka take cewa lallai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari su ne mafi alkhairin talikai. Wannan ayar da ta sauka a lokacin aka tambayi manzo Allah aka ce: ya Rasulullahi, suwaye mafiya alkhairin talikai? Sai yake cewa Ali wa shi'atu, Ali da ɗan shi'arsa su ne mafiya alkhairin talikai. Wannan a cikin littattafai ne na Ahlus sunna wal jama'a, mutum ya koma cikin Ad-Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur zai samu wannan ruwaya. Sana Sheikhul Mufid rahmatullahi alayhi ya ƙara cewa, zai kawo ruwaya ta biyu a cikin wannan fasali, yake cewa: أخبرني أبو عبد الله محمد بن عمران قال حدثنا أحمد بن محمد الجوهري قال حدثني محمد بن هارون بن عيسى الهاشمي قال حدثنا تميم بن محمد بن العلاء قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا يحيى بن العلاء عن سعد بن طريف عن الأصبغ بن نباتة عن علي عليه السلام قال. Daga al'asbaghu ɗan Nabata, rahmar Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa daga Imam Ali alaihi salam. Al'asbagh yake cewa Imam Ali alaihi salam ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, inna lillahi ta'ala qadiban min yaqutin ahmar la yanaluhu illa nahnu wa shi'atuna wa sa'irun nas minhu bari'un. Cewa annabi ya ce, inna lillahi ta'ala qadiban min yaqut, Allah subhanahu wa ta'ala yana da kamar reshe wanda yake na yaqut ne, yaqut wanda yake jan yaqutu, la yanaluhu illa nahnu. Manzo Allah yake cewa babu mai samun wannan abin sai mu wa shi'atuna da kuma 'yan shi'ar ba, to babu mai samun wannan sai Ahlul Baiti alaihi salam da 'yan shi'ar Ahlul Baiti. Manzo Allah yake cewa wasa'irun nasi, to duk wanda ba mu ba, ba kuma 'yan shi'an mu ba, minhu bari'un, wato sun yi baran-baran, babu su babu samun wannan ainihin reshe ko ainihin reshe na yaqut, na jan yaqutu. Sheikh Mufid ya ci gaba da cewa أخبرنا أبو عبيد الله قال حدثنا علي بن محمد بن عبيد بن عبيد الحافظ قال حدثنا علي بن الحسين بن عبيد الكوفي قال حدثنا إسماعيل بن أبان عن عمرو بن الحريث عن داود بن سليك عن أنس بن مالك. Shi kuma wannan ruwaya ya koro isnadin ta ne zuwa ga Anas dan Malik. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tare da iyalansa tsarkaka yana cewa, yadkhulul jannata min ummati 70,000, daga cikin al'ummata akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna. A wani hali za su shiga aljanna? Yake cewa la hisaba alaihim, ba za a yi musu hisabi ba wannan mutum 70,000 din, wala azaba, ba za kuma a yi musu azaba ba. Qala, sai Anas yake cewa thumma altafattu ila Aliyin, sai na juya zuwa ga Ali. Ko qala, sai Anas yake cewa thumma altafata ila Aliyin, sai aka ga manzo Allah ya juya ya kalli Imam Ali alaihi salam. Fa qala, sai ya ce da Imam Ali, hum shi'atuka wa anta Imamu. Waɗannan mutum 70,000 nan da za su shiga aljanna babu azaba babu hisabi, yake cewa ya Ali, 'yan shi'ar ka ne, kai kuma kai ne limamin su, jagoransu. Wannan yana ƙara nuna matsayin 'yan shi'ar Imam Ali, kuma yana ƙara nuna matsayin Imam Ali alaihi salam, cewa a 'yan shi'ar Imam Ali alaihi salam su ne rabautattu a gidan duniya da lahira. Kuma ko a lahira akwai wasu mutum 70,000 daga 'yan shi'arsa wanda ba za a azabtar da su ba, ba za kuma a yi musu hisabi ba. Wanda su ma wannan mutum 70,000 har ceto za su yi, su ma su yi ceto, su yi ta ceto, a yi ta ceto. Sai ruwaya ta uku da ya koro a wannan babi, shi ma dai duk tana da wannan ma'ana na nuna cewa 'yan shi'ar Imam Ali alaihi salam su ne rabautattu a gidan duniya da lahira. Sheikhul Mufid yake cewa akhbarani Abu Ubaidullah qala حدثنا أحمد بن عيسى الكرخي قال حدثنا أبو العيناء محمد بن القاسم قال حدثنا محمد بن عائشة عن إسماعيل بن عمرو البجلي قال حدثنا عمر بن موسى عن زيد بن علي بن الحسين عن أبيه عن جده عن علي عليه السلام. Ya koro isnadi zuwa ga Zaidu dan Ali rahmatullahi alaihi, Zaidu Shahid dan Imam Zain al-Abidin, shi kuma daga mahaifinsa al-Imam Zain al-Abidina, shi kuma daga kakansa wato al-Imam Imam Ali alaihi salam. Yake cewa qala an Aliyin qala, Imam Ali alaihi salam yake cewa shakautu ila Rasulillahi, na kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama koke Hasadan nasi iyaya faqala, ko na kai manzo Allah koke hasadan nasu iyaya, na hasada da mutane suke mai, inji Imam Ali alayhi salam. Wato tun manzo Allah yana raye, Imam Ali alayhi salam ana mai hasada, ana nuna mai kiyayya na wannan matsayin da Allah ya bashi. Faqala, sai annabi da Imam Ali alayhi salam ya kai mai koken yadda mutane suke kinsa. Faqala, sai manzo Allah ya ce da Imam Ali, ya Ali, ya kai Ali, inna awwala arba'atin yadkhuluna aljannata, mutane huɗu ko mutum huɗu na farko da za su fara shiga aljanna, ana, ni ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wa anta, sai kuma kai ya Ali, kai ne na biyu wanda za su fara shiga aljanna, wal Hasan wal Husayn, da kuma Hasan da Husaini, wa dhurriyyatuna, da kuma zuriyar Musaida Fatima salamullahi alaiha, kalfa zuhurina, su kuma za su biyo bayan mu, wa ahibba'una, sai kuma masoyanmu yan shi'a suke, khalfa zurriyatina, su kuma su biyo bayan mu, wa ashiya'ina, sai kuma yan shi'ar mu su ma su biyo, an aymanina, su kuma suna daman mu, wa shama'ilina, da kuma hagun mu. Cewa manzo Allah ya yi wa alaihi salam bayanin cewa wanda za su fara shiga aljanna mutum huɗu ne. Na farko ni, sai kai Ali, sai Hassan, sai Husaini, sai zuriyar mu su biyo bayan mu, sai kuma ainihin a bayan zuriya mu sun biyo bayan mu, sai kuma 'yan shi'an mu su kasance a dama da haunin mu. Don haka waɗannan hudun su za su fara shiga aljanna, manzo Allah ya gaya Imam Ali alaihi salam. Kuma ita ma wannan ruwaya ce wadda an rawaito ta a cikin littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar littafin Musnad na Ahmad dan Hanbali da kuma littafin shi Ahmad dan Hanbali Fada'ilus Sahaba, a ciki ya kawo wannan ruwayar ita ma. Da haka waɗannan su ne ruwayoyi guda uku ko huɗu da Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi yake bayani a cikin wannan fasali da ya kawo, da yake bayanin cewa Imam Ali alaihi salam ko 'yan shi'ar Imam Ali alaihi salam su ne wanda za su kasance rabautattu a cikin gidan duniya kuma rabautattu a lahira, wanda mun yi bayani ruwayoyi ne wanda suke tabbatattu a cikin littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma ruwayoyi ne ga su mun kawo su, Sheikhul Mufid ya kawo su wasu ta hanyoyin Ahlus Sunna wal Jama'a, wasu kuma ta hanyoyin khassa. Da haka wannan falala ce ga 'yan shi'a Imam Ali alaihi salam, kuma hakan yana nuna matsayi da daraja na Imam Ali alaihi salam. Sheikhul Mufid ya ƙara ƙulla wani fasalin, yake cewa faslun, yake cewa wannan fasali kenan. Wa min zalika, yana daga haka, wato yana daga falaloli da matsayi da daraja na Imam Ali alaihi salam, ma ja'at bihi al-akhbaru, wanda ruwayoyi suka zo suke bayani, fi anna wilayatahu alaihi salam, cewa wilayarsa Imam Ali alaihi salam alamun ala ibil maulid, alama ce in aka ga mutum yana ƙaunar Imam Ali alaihi salam, yana jibintar lamarin Imam Ali alaihi salam, alamun ala ibil maulid, alama ce da take bayanin tsarki na haihuwar mutum. Wa adawatahu, haka nan aka ga mutum yana ƙiyayya da Imam Ali alaihi salam, yana gaba da shi, alamun ala khubthihi, alama ce shi kuma akan rashin tsarkin haihuwar mutum. Wato in yadda Imam Ali alaihi salam soyayyarsa take nuna imanin mutum, ƙiyayyarsa take nuna munafurcin mutum, haka soyayya Imam Ali alaihi salam da wilaya ga Imam Ali alaihi salam take nuna cewa mutum yana da tsarkin haihuwa. Haka gaba da ƙiyayya da Imam Ali alaihi salam suke nuna cewa mutum yana haihuwar mutum bata daɗaɗa ba, wato ba a haife shi ta hanya mai tsarki ba. Shi ma ya kawo ruwayoyi da suke bayani akan haka, akan tsarkin haihuwa na masoyan Imam Ali alaihi salam da masu wilaya gare shi. Sannan kuma ya kawo ruwayoyi da suke magana akan kasancewar wanda suke kiyayya da Imam Ali alaihi salam haihuwarsa bata daɗaɗa ba, ko haihuwarsu bata daɗaɗa ba, inda Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi shi ma ya fara koro ruwayoyi da isnadi, yake cewa akhbarana Abul Jaysh al-Muzaffar ibn Muhammad al-Balkhi قال حدثنا أبو بكر محمد بن أحمد بن أبي الثلج قال حدثنا جعفر بن محمد العلوي قال حدثنا أحمد بن عبد المنعم قال حدثنا عبد الله بن محمد الفزازي قال هو عن جعفر بن محمد.
Wato daga Imam Ja'far Sadiq, an abihi, daga mahaifinsa alaihi assalam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su su biyun, an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir dan Abdullah, wato sahabin manzo Allah Jabir dan Abdullah al-Ansari, qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. Jabir dan Abdullahi al-Ansari yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa, yana cewa yaqulu li Ali ibn Abi Talib, annabi yana ga wa Imam Ali alaihi salam cewa ala asurruka, ala amnahuk, shin ya kai Ali, shin ba na faranta maka ba, shin ba na maka kyauta ba? Ala ubashiruk, shin ba na yi maka bishara ba? In ji annabi yake ga Imam Ali. Fa qala bala, sai Imam Ali ya ce eh, kai mun bishara ya Rasulullahi, kai mun kyauta, ka faranta mun. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, fa qala ya Rasulullahi bashirni, sai Imam Ali alaihi salam afwan yake cewa ya Rasulullahi, kai mun bishara. Qala, sai Imam Ali, sai manzo Allah yake cewa fa inni, sai yake cewa fa inni, in ji annabi yake cewa ni ɗin nan khuliqtu ana wa anta min dinatin wahida, ni da kai an halicce mu daga yumbu ko tabo wanda yake guda ɗaya, wato asalin mu ni da kai Ali guda ɗaya ne, kamar yadda yake a wata ruwayoyin cewa annabi ya ce ana wa anta ya Ali abawa hadhihi al-umma, ni da kai ya Ali mu ne iyayen wannan al'umma. Sai annabi ya ci gaba da cewa fa fuddiltu minha fadlatan, sai aka fifita min fifitawa a cikin wannan yumbin da aka halicce ni da kai. Fa khalaqa Allahu minha shi'atana, sai Allah subhanahu wata'ala ya halicci 'yan shi'ar mu daga cikin wannan ainihin yumbin. Fa idza kana yawmul qiyama, annabi yake cewa idan alqiyama ta tashi, du'iyan nasu bi asma'i ummahatihim siwa shi'atina, za a kirawo duk mutane, za a ringa kiransu ne da sunayen iyayensu mata, a ce wani ɗan wance za a ce a kira shi da duk sauran mutane haka za a yi musu, siwa shi'atina, an banda 'yan shi'ar manzon Allah, 'yan shi'ar Imam Ali alaihi salam, su ne kawai za a kira su. Da me za a kira su? Fa innahum, manzon Allah ke cewa lallai su 'yan shi'ar mu yud'auna bi asma'i aba'ihim, za a kirawo su da sunayen iyayensu, a ce wani dan wani, shi kuma dan shi'ar Imam Ali ne, da sunan babansa za a kira shi ranar alkiyama. In ba dan shi'ar Imam Ali ba ne, da sunan babarsa za a kira shi. Me yasa za a yi musu wannan? Nan ne shahidi shine li'ibi maulidihim, sabida yadda haihuwarsu ta daɗaɗa, wato sabida tsarkin haihuwar 'yan shi'ar Imam Ali alaihi salam. Sannan ya ci gaba da cewa akhbarani Abul Jaysh al-Muzaffar ibn Muhammad عن محمد بن أحمد بن أبي الثلج قال حدثنا محمد بن سلم الكوفي قال حدثنا عبيد الله بن كثير قال حدثنا جعفر بن محمد الحسين الزهري قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي حسين عن عكرمة عن ابن عباس، daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa ya ce idza kana yawmul qiyama, idan alqiyama ta tashi, yud'a annasu kulluhum bi asma'i ummahatihim, za a kira mutane dukkaninsu da sunayen iyayensu mata, ma khala shi'atina, in banda 'yan shi'ar mu, fa innahum, domin cewa su 'yan shi'ar mu, yud'auna bi asma'i aba'ihim li'ibu mawalidihim, za a kirawo su da sunayen iyayensu maza saboda daɗa haifa haifansu, wato haihuwarsu ta tsarkaka. Wannan duk ruwayoyi ne da suke nuna soyayya Imam Ali alaihi salam da wilaya gare shi alama ce ta tsarkin haihuwa. A Shekul Mufid ya ƙara kawo ta ruwaya ta uku kenan a cikin wannan fasali, yake cewa akhbarani Abul Qasim Ja'far ibn Muhammad al-Qummi qala حدثنا أبو علي بن محمد بن حمام بن سهيل الإسكافي قال حدثني جعفر بن محمد بن مالك قال حدثنا محمد بن نعمة السلولي قال حدثنا عبد الله بن القاسم عن عبد الله بن جبلة قال An abihi qala sami'tu Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari yaqul, yake cewa naji Jabir dan Abdullah ibn dan Haram al-Ansari yana cewa, yaqulu kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata rana mun kasance a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ji Jabir dan Abdullah al-Ansari, zata yaumin, wata rana, jama'atan, wato mu jama'a ne da yawa muna zaune a inda manzon Allah yake, jama'atan min al-ansari, wasu mutane daga ansar, wato mutanen Madina. Fa qala lana, sai manzon Allah ya faɗa mana yace, ya ma'ashar al-ansar, ya ku taron Ansarawa, wato mutanen Madina. Manzon Allah yake ce musu, buru auladakum bi hubbi Ali ibn Abi Talib, wato ku jarrabi ‘ya'yayenku, ku koya musu soyayyar Imam Ali alaihi salam. Wa alaikum salam. Ku koya musu soyayyar Imam Ali alaihi salam. Faman ahabbahu, annabi yake cewa duk wanda ya so Ali, faman ahabbahu, duk wanda ya so Ali, fa'alamu, ku sani, la rashidun ko la rushdatin ko la rushdatun, wannan yana nuna cewa menene? Tsarkin haihuwa ne gare shi. Wato duk wanda yake son Ali alama ne na cewa wannan dan halal ne, shine rashida, wato an haife shi ta hanya ta aure, hanya aure aka haife shi. Wa man abghadahu, duk kuma wanda ya zamanto ya ki Ali alaihi salam, fa alamu, annabi yake ce musu ku sani, annahu, cewa laghayyatan, cewa dan zina ne. Wato babu wanda yake son Imam Ali alaihi salam sai wanda haihuwarsa ta daɗaɗa, babu wanda yake kin Imam Ali alaihi salam sai wanda haihuwarsa ta munana. Wannan ƙarshen fasalin nan kenan, shi ma da Sheikhul Mufid ya kulla shi don yin bayani akan cewa babu wanda yake son Imam Ali alaihi salam sai wanda haihuwarsa ta daɗaɗa, babu wanda yake kin Imam Ali alaihi salam sai wanda haihuwarsa ta munana. Wanda wannan kaɗai duk wanda ya isa alama, wato za mu iya cewa daga cikin alamar gane ɗan zina shine a ga yana ƙin Imam Ali alaihi salam. Daga cikin alamar gane mutum ba ɗan zina bane shine a ga yana son al-Imam Ali alaihi salam. Wannan da nassar ruwayoyi gashi mun karanto su. Zina, in aka ga mutum ɗan zina, in aka mutum yana ƙin Imam Ali alaihi salam, to da za a bincika za a samu cewa ɗan zina ne. Wato kasancewa mutum ɗan zina ne duk wanda yake ƙin Imam Ali alaihi salam, wannan yana nuna alama cewa haihuwarsa bata daɗaɗa ba. A wasu ruwayoyin cewa an haife shi ne ko an ɗauki cikinsa a lokacin haida, ko ɗan zina ne cewa shi. Akwai ruwayoyi da lafazai da yawa da suke bayanin haka. Da haka duk wanda ya samu kansa yana mai ƙauna Ahlul Baiti da Imam Ali alaihi salam sai ya gode Allah, alhamdulillah. Wannan yana nuna cewa haihuwarsa ta daɗaɗa, haihuwarsa bata munana ba. In ka ga mutum yana kiyayyen Imam Ali alaihi salam, wannan alamar tambaya ne akan yadda aka haife shi. A Shekul Mufid ya ƙara ƙulla wani fasalin, yake cewa faslun, yake cewa wannan fasali kenan. Wa min zalika, yana daga haka, ma ja'at bihi al-akhbaru, wanda ruwayoyi suka zo da shi, fi tasmiyati Rasulullahi Aliyan alaihi salam, yadda manzon Allah ya sa wa Imam Ali alaihi salam suna bi imratil mu'minina, da shugabantar mu'minai, cewa Imam Ali alaihi salam shine amirul mu'minina fi hayati, wato tun annabi yana raye ya ambaci Imam Ali alaihi salam, ya masa laƙabi da amirul mu'minina, sarkin mu'minai. Kamar yadda tun a darussanmu na farko farko mun yi ishara kuma mun yi bayanin cewa abin da yake tabbatacce a wajen mu a aqidar mu, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi, cewa akwai laƙubba, kowane imami da kamar yadda muka sani yana da laƙabi. Akwai laƙubba wanda suke mushtarakat ne, a'imma sun yi haɗaka a cikin wannan laƙabin. Haka akwai laƙubba kuma wanda muka kira su da laƙubba ne wanda suke khasa, keɓantattun laƙubba ne. Wanda laƙabi daga cikin wannan laƙabin, wannan laƙabin na amirul mu'minin, sarkin mu'minai, laƙabi ne da yake bance Imam Ali alayhi salam duk duniya. Babu wanda ake laƙabi da a aqidan mu da amirul mu'minina sai Imam Ali alayhi salam. Duk wanda ma kaji ana mai laƙabi ko yayi wa da'awa shine amirul mu'minina, akwai alamar tambaya a kansa shi ma, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi, wanda ya tabbata ko ya zo a cikin wasu ruwayoyi, wani ya shigo ya ce wa Imam Sadiq alaihi salam, Assalamu alayka ya amiral mu'minin. Take Imam Ali Sadiq ya miƙe zumbur ya ce ma ma, sai dakata dakata, wannan suna ne ko laƙabi ne na kakana amirul mu'minin alayhi salam. Yake cewa Imam Ali alayhi salam shi kadai ake cewa amirul mu'minin, banda shi babu wanda ake gaya wannan a laƙabi na amirul mu'minin alayhi salam. To wannan Shekul Mufid ya kulla wannan babi dan ya bayanin cewa manzon Allah da kansa yayi wa Imam Ali alayhi salam laƙabi da amirul mu'minin tun annabi yana raye, bai yi shahada ba. Sai ya horo isnadai na ruwayoyin da suke bayanin haka, yake cewa akhbarani Abul Jaysh al-Muzaffar ibn Muhammad al-Balkhi قال حدثنا أبو بكر بن محمد حدثنا أبو بكر بن محمد بن أحمد بن أبي الثلج قال أخبرني الحسين بن أيوب عن محمد بن غالب عن علي بن الحسن عن الحسن بن محبوب عن أبي حمزة الثمالي عن أبي إسحاق السبيعي عن بشير الغفاري عن أنس بن مالك قال لك أنس بن مالك yake cewa kuntu khadima rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kasance mai hidima ga annabi, ko na kasance wata rana ina hidimta annabi. Falamma kanat laylatun, yayin da wani dare ya kasance, ko falamma kanat laylatu Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, yayin da daren Ummu Habiba ya kasance yar Abu Sufyan, ataitu Rasulullahi, sai nazo wajen nazo da ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi wudu'in, sai nazo wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ruwan alwala. Wudu da fata kamar yadda muka sani, in an ce wudu shine alwalan kansa, in an ce alwudu ruwan alwala. To sai nazo da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ruwan alwala. Faƙala li, sai annabi ya ce da ni, ya Anas ibn Malik, ya kai dan Anas dan Malik, yadkhulu alayka min hadha albab as-sa'ata, yake cewa yanzu wani zai shigo maka ta wannan ƙofa, yanzu wani zai shigo ta wannan ƙofa, amirul mu'minin wa khairul wasiyin, wanda zai shigo ɗin nan shine sarkin mu'minai kuma shine mafi alkhairin wasiyai. Aqdaman nasi silman, mafi gabatar mutane musulunci, wa aktharuhum ilman, mafi yawan su ilimi, wato wanda yafi kowa ilimi a cikin mutane shine zai shigo, wa arjahahum hilman, wanda yafi su ilimi da nauyin hankali. Fa qultu, sai ana sake cewa sai na ce Allahumma ij'alhu min qaumi. Qala, sai yake cewa Allah ka sanya shi wanda zai shigo din ne zaman to a cikin mutane na yake. Falam albaf an dakhala Ali ibn Abi Talib min albab, sai yake cewa Anas ba dan jima ba sai gashi kawai naga Ali dan Abi Talib ya shigo ta wannan ƙofar, ya shigo ta ƙofa, wa Rasulullah ya tawadda, shi kuma manzo Allah a lokacin yana alwala. Faradda ko farada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alma'a ala wajhi Ali ibn Abi Talib alaihi salam hatta imtala'at aynahu minhu. Sai manzo Allah ya zuba Imam Ali alaihi salam ruwa a idansa, a fuskarsa, har sai da ruwan nan ya kwaranyo daga idansa. Faƙala Aliyu, sai Imam Ali alaihi salam ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, a hadatha fi ya hadath, shin wani abu ya faru da ni ne? Faƙala annabiyu, sai annabi ya faɗa Ali ya ce, ma hadatha fika illa khair, yake cewa babu abin da ya faru da kai sai alkhairi. Anta minni wa ana minka, kai ɗin nan Ali daga ni kake, ni kuma daga kai nake, shine alkhairu. To addi anni, zaka gabatar daga ni, ka isar daga ni, ka isar da sako daga ni. Wa tafi bi zimmati, sannan ka ainihin cika abin da yake zimma na nauyi na, ko kuma abin da yake na bashin da yake kaina. Wa tughassilni, sannan Ali kai zaka wanke ni in na yi shahada. Wa tuwarini, kuma kai ne zaka bizne ni fi Lahadi, wato a cikin kabarina. Wa tusmi'u an-nasa anni, kuma kai zaka jiyar da mutane daga gare ni, ka isa musu da sakona. Wa tubayyinu lahum min ba'di, kuma kai zaka yi mutane bayani, ka ilmantar da su a bayana. Fa qala Ali alayhi salam, sai Ali da Abi Talib alayhi salam ya ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, awa ma balagat, shin baka isar da saƙon Allah ba ne?
Bala, sai annabi ya ce, qala bala, sai annabi ya ce eh, na isar, walakin sai dai cewa tubayyinu lahum, zaka bayyana musu ne ma yakhtalifuna fi min ba'di, da abin da suka yi saɓani a bayana, to kai alkai ne mai bayyana musu shi. Wannan yana ɗaya daga cikin wazifa ko aiki na imami da khalifa a bayan annabi. Shi yasa mu aqidan mai imama istimrari ne, ci gaban annabta ne. Imama ba annabta ba ne, amma ci gaban wani aiki ne na annabi. Aikin imama istimrariya ne da kuma muhafaza, kare addini da kuma kare ci gaban addini da kare shi duk daga abubuwan da suke na shubuha da waɗanda suke wajen addini, aikin imami ne. Kuma haka Imam Ali alayhi salam ya kasance bayan annabi, ko da ba a bashi ainihin gwamnati kai tsaye ba, amma ya ci gaba da kiyaye addinin musulunci daga dukkan shigo, yana karantarwa domin babu mai ilimin sa. Ko da matsaloli ne na ilimi suka kicime a wannan lokacin a gwamnati, wajen sa ake dawowa a tambayi Imam Ali alayhi salam. Su kansu a wannan lokacin, idan aka zo sukan yi hukunci ba daidai ba, sai an zo ma za a kashe mutum, a yi masa haddi, hukuncin da bai cancanci a yi masa haddi ba, sai kawai a ce sai Imam Ali alayhi salam ko ya haɗa a hanya da wanda za su je su kashe, sai dawo ya sake yi musu hukunci, ya musu fatawa, kuma ya bayyana musu. Su da kansu sukan ce wato cewa a ka Allah ya kawo wata rana da babu Imam Ali alayhi salam a cikinta, saboda iliminsa da yadda yake warware musu rikici da saɓani da kuma abun da wato ya zamanto cewa za a haikewa dokokin Ubangiji, Imam Ali alayhi salam ya kare addini daga wannan. To annabi yake cewa ya Ali, kai za ka yi bayanin wannan a bayana. Shekul Mufid ya ƙara kawo wata ruwa yake cewa akhbarani Abul Jaysh al-Muzaffar ibn Muhammad an Muhammad ibn Ahmad bin Abd Thalj qala حدثنا جدي قال حدثنا عبد الله بن داهر قال حدثنا أبي داهر بن يحيى الأحمري المقرئ عن الأعمش عن عباية الأسدي عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لأم سلمة. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Ibn Abbas yake cewa annabi ya faɗa wa ɗaya daga cikin matarsa, shugaban muminai, Ummu Salama, ɗaya daga cikin iyayen muminai, Ummu Salama ridwanullahi ta'ala alaiha. Kamar yadda muka sani, Ummu Salama matar annabi tana ɗaya daga cikin matar annabi masu girma da daraja, mata masu matsayi da daraja a cikin wannan al'umma. Ta kasance mafifitan matan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan Sayyida Khadija, babu mai matsayi da daraja kamar ta a cikin matan annabi, kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi, wato babu kamar Ummu Salama, kuma sunanta Hindu, amma ana ce mata Ummu Salama, shine alkunyarta. To Ummu Salama take cewa annabi yake faɗa mata yake cewa isma'i washhadi, ki ji kuma ki shaida. Hadha amirul mu'minina, hadha Aliyun, Ali dan Abi Talib, amirul mu'minina, shine shugaban mu'minai ko sarkin mu'minai, wa sayyidul wasiyina, kuma shine shugaban wasiyai. Sheikhul Mufid ya ci gaba da cewa bi hadha isnad, da wannan isnadi, an Muhammad bin Abi Thalj, wato da isnadin da ya gabata daga Abul Jaish al-Muzaffar dan Muhammad, yake cewa daga Abu Thalj yake cewa haddathani jaddi, shi kuma yake cewa kakana ya zantar da ni, qala haddathana Abdus Salam ibn Salih haddathani Yahya ibn al-Yaman qala haddathana Sufyan ath-Thawri an Abi al-Jihaf an Muawiyah ibn Tha'laba qala qila li Abi Dharr, an tambayi Abu Dharr al-Ghifari, qala usita, ko an tambaye shi, qila la Abi Dharr Ghifari ausi, aka ce masa yayi wasiya, qala usitu ila man, sai yake cewa ko kuma qila la Abi Dharr ausi, kayi wasiya, qala sai yake cewa usitu, qila ila man, qala ila amirul mu'minina qabla Uthman, قبل عثمان، قال لا ولكن إلى أمير المؤمنين حقا، أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. عفوا، أن تنبي أبو ذر ne cewa an yi wasiya, yake cewa an yi, qila ila man, cewa manzo Allah yayi wasiya, yake cewa eh yayi wasiya, ila man, zuwa ga qala, sai ya ce ila amirul mu'minina, zuwa ga sarkin mu'minai. Qila Uthman, aka ce mai Uthman, wato Uthman dan Affan shine sarkin mu'minai.
Shine annabi ya wasiya da shi? Qala, sai Abu Dhar yake cewa la, ba shi ba, walakin ila amirul mu'minina haqqan. Yake cewa sai dai amirul mu'minina na gaskiya. Akwai amirul mu'minina na ƙarya, na bogi, akwai kuma amirul mu'minina na gaskiya. To shi Imam Ali alayhi salam amirul mu'minina ne haqqan, na gaskiya, in ji Abu Zar rahmatullahi alayhi. Abu Dharr al-Ghifari, kamar yadda muka sani, ɗaya daga cikin sahabban annabi ne, manya-manyan sahabbansa, kuma wanda suka ba da hidima ga wannan addini, suka hidima sosai, suka ba shi kariya, kuma 'yan gaba-gaba a shi'ar Imam Ali alaihi salam. Yake cewa shine Imam Ali alaihi salam shine ainihin wasi ko kuma sarkin mumine na gaskiya, amirul mu'minin alaihi salam. Turid hada?
طبعا ما بقدر احكي، ما بقدر اقاطعك.
Imam Ali alaihi salam yake cewa, Abu Dhar yake cewa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, Imam Ali alayhi salam shine sarkin mu'minai. Innahu la zirul ardi wa rabbani hadhihi al umma, ko la zirul ardi. Yake ce musu Imam Ali alayhi salam shine amirul mu'minin na gaskiya, ba na bogi ba, kuma shine la zurul ardi. Yake cewa wallahi Imam Ali alayhi salam shine zurul ardi, wato abin da ƙasa take tabbata da shi, wato hujjar Allah bayan ƙasa. Kamar yadda muka sani, abu da yake tabbatacce a cikin ruwayoyin mu, idan mutum ya koma Alkafi a cikin Kitabul Hujja, zai ga ruwayoyin da suke cewa laulal hujja, ba da ban samun hujjar Allah a bayan ƙasa ba, la sakhatil ardu bi ahliha, da ƙasa sai ta kibe da duk mutanen da suke cikin ta. To shine zurul ard. Wa rabbani hadhihi al-umma, kuma shine masanin Allah mai karantar da mutane a cikin wannan al'umma, Imam Ali alaihi salam. Yake cewa law qad faqadtumuhu, Abu Dhar yake cewa da za ku rasa Imam Ali alaihi salam, la ankartumul arda wa man alaiha, wato da faqadtumu la ankaratkumul ardu wa man alaiha, ko ƙasa da za ta kife da wanda yake cikin ta gaba ɗaya. Da zaman tuba ta sauko kawai ƙasa za ta kife ne. Kuma shine wannan ma'anar wayar da aka rawaito cewa duk zama da za a samu wani zaman da dai za a yi sakan ɗaya a duniya a ce babu hujjar Allah bayan ƙasa, to da ƙasa za ta kife da wanda yake cikin ta ne. Laulal hujja la sakhatul ardu bi ahliha, da mutane biyu za su rage a wata ruwaya, kamar yadda ya zo a cikin Alkafi na Sheikhul Kulaini, cewa da ƙasa za ta rage mutum biyu kwata-kwata a cikin bayan duniya, to sai ya zama ɗaya hujjar Allah ne. Kai, da mutum ɗaya ne zai rage a bayan duniya, sai ya zama shine hujjar Allah. Laulal hujja la sakhatil ardu bi ahliha, ƙasa za ta kife da wanda yake cikin ta. Kuma wannan shine ma'anar wannan. Wannan yana da kuma cikin fa'idoji ko sirrin Imam Mahdi, daga cikin abin da muke fa'idantuwa tare da baya zahiri tare da mu, kasancewar sa hujja ya ishe mu, sirri ne na tsayuwar rayuwa da kauni gabaki ɗayanta, domin ba kasancewa babu hujjar Allah bayan ƙasa, gabaki ɗaya ƙasar za ta yi bindiga ne. Sheikhul Mufid yake cewa wa hadithu Buraida ibn al-Husayb al-Aslami wa huwa mashhurun ma'ruf ibn, yake cewa da hadisin Husayb dan Aslami, wa huwa mashhurun, shahararre ne, ma'rufun bainal ulama, sananne ne kuma a tsakanin malamai, a wajen malamai, bi asanidin ya qulu sharhuha, da sanadai isnadi wanda isnadai wanda sharhin waɗannan isnadan zai tsawaita in ta kawo waɗannan ruwayoyin. Qala, cewa annabi ya faɗa, inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amarani sabi sab'atin fihim Abubakar wa Umar wa Talha wa Zubair. Manzo Allah yayi umarni gani ɗayan cikin mutum bakwai. Manzo Allah yake ce musu sallimu ala Ali bi imratil mu'minina, ku yi miƙa wuya ga Imam Ali alayhi salam a matsayin shugaban mu'minai. Fa sallamna alayhi bidhalika, sai muka miƙa wuya gare shi akan cewa shine sarkin mu'minai. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama hayyun bayna azharina, annabi kuma yana raye a tsakanin mu, yake ce musu hadda Abubakar a ciki, hadda Umar da Talha da Zubair da dukkaninsu, ya ce musu ku miƙa wuya ga Imam Ali alayhi salam, shine sarkin mu'minai. Mal asab, amma bayan annabi ba mu san wannan sallama wa ina ta tafi ba. Sheikhul Mufid rahmatullahi alayhi yake cewa fi amsal hadhihi al-akhbar yaqulu biha al-kitab, yake cewa ire-iren wannan ruwayoyi da suke bayanin cewa Imam Ali alayhi salam Shine sarkin muminai. Yake cewa littafi zai tsawaita idan na ce zan ta kawo su, in ta kawo ruwayoyin da suke bayani akan cewa Imam Ali alayhi salam shine sarkin muminai. A Shekul Mufid yake cewa ruwayoyi za su tsawaita, kamar yadda muka faɗa cewa akwai ruwaya al-Imam Ja'far Sadiq da ya bayanin cewa Imam Ali alayhi salam shine kadai sarkin muminai. Duk wanda aka kira da amirul mu'minin bayan Imam Ali alayhi salam na da'awa ne, wani sai dai mu ji an ce Yahudawa ne masu kasa mai amirul mu'minina. Shi ko Imam Ali alayhi salam, manzo Allah da kansa ne tun annabi yana raye yayi masa laƙabi da amirul mu'minina alayhi salam. Wannan shine ƙarshen wannan fasali da Sheikhul Mufid ya kulla domin bayanin kasancewa Imam Ali alayhi salam shine sarkin mu'minai, kuma annabi ne ya laƙabta masa wannan suna tun annabi yana raye. Wannan insha Allah a nan za mu dakata, sai zama na gaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد
wa ali Muhammad.